Kar mutane su riƙa aikata wannan kisan kan. Waya aka yi ne mutane da suke guduwan mutuwa, ko kuma yau mutum wai ake wayan gari ya kashe kanshi. Wai damuwa, wannan ɗabi'ar fa ɗabi'a ce ta Kiristoci da Yahudawa. Ko ba haka bace? Ba haka ba ne, ɗabi'a ce. Amma yau wannan ɗabi'an ya shigo cikin musulmai. Yanzu ABU Zaria mutane nawa ne suka kashe kansu? Wai kai yayi zafi. Suka kashe kansu, wata ta rataye kanta, wata taɓa kanta, wata ta sha poison ta mutu. Wai a tunaninsu wannan damuwar da suke ciki yanzu gwara su kasa kansu su huta wai da damuwar. Wai gaya maka cewa mutuwa hutu ce a gare ka in baka aikata aikin alheri ba? Kana da labarin irin gwagwarmayar da ke gaban ka bayan ka mutu? Kuma kana tunanin kawai da kankaran ka mutu shikenan baka numfashi, magana ya kare, babu sauran bayani a kanka. Wato mutanen da suke irin wannan ɗabi'an jahilci ne. Wai gari ya mishi zafi, wai an tsare shi ko da sauransu, sai rubuta wasiƙa ko ta rubuta wasiƙa, shikenan sai ta kashe kanta. Mutuwar da ake mutuwa a kanta kuma yau kai ga gayyato ta. Akwai abin mamaki a cikin al'amari. To wani irin damuwa ne zaka shiga har ya ja ka kashe kanka? Mutum ya san irin bala'in da ya ɗebo kansa. Hatta ma ba ma ka kashe kanka ba, addu'an ma mutuwa ba ya daga yi ba. Ka ce Allah ka kashe ni ba ya ba. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce bai halatta mutum ya yi addu'a ya gayyato maka kashe mutuwa ya ce Allah ka kashe ni ba. Sai dai annabi ya ce idan ya zama labudda, watakila ciwo ya cika ya cika, sai ka ce Allahumma, sai ka yi addu'a, ya Allah ka raya ni idan rayuwar ita ce alheri gare ni, idan ko mutuwa ita ce alheri gare ni Allah ka kashe ni. Wannan ma ba an ce labudda idan ya zama ba makawa ba ka iya haƙuri, sai ka yi addu'a sai ka yi. Kamar yadda Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa ya yi addu'a mutuwa a lokacin da ya ga jama'a talakawa na ƙara yawa, a lokacin da yake ganin girma ya zo masa, yana ganin idan ya ƙara shekaru nan gaba akwai ƙalubale a kansa kan yawan talakawa da suke ƙarƙashin shi, kar ya kasa sauke haƙƙin shugabanci da Allah ya ɗora masa akan wa'innan talakawa. Sai roƙi Allah ya ce ya Allah ka amshi raina, Allah ka amshi raina, kuma Allah sai ya amsa addu'a. Umar bai ɗauki wani lokaci ba Allah ya amshi rayuwar Umar. Addu'a wannan bare ka ɗauko makami ka daba ma kanka, addu'a wannan na mutuwa ka gayyato ma kanka addu'a ta mutuwa ba yadda ba. Bare ka gayyato ma kanka mutuwar da kanka ka kashe kanka, wannan ba ƙaramin musiba ba. Jama'a gano na da kyau. To za ka sai a riƙa lura, jahilci ne da rashin sanin addini shi ke kawo nan. Dole ya san addini ba zai wannan ba. Jahilci ne ko da ɗabi'a irin ta Kiristoci da Yahudawa. Jama'a gano da abin da kyau, saboda haka sai a riƙa kiyayewa da kyau. Sannan wannan hadisi ya tabbata ingantacce ne.